Ceto jama'a. Za mu muka haɗa maka ƙuri'a. Waraka, waraka, waraka. Ga madargun sama kama aljani. Wanda yake sa makiya gunaguni. Talakawa yau mun yi sansani. A Kano sa
Ba da misali da Aminu Dabo, kowane ɗalibi a duk shekara ukun nan za mu an biya yanzu kuɗin registration na shekara ɗaya 543,000, kuɗin application 13,000, kuɗin hostel 80,000, kuɗin registration 450,000. Kowanne a shekara guda za a ɓatar masa ko mata a Aminu Dabo miliyan 1 da kusan 700,000. Wannan kuɗin registration ne mun biya, ga receipt a hannunmu, za mu ba ku receipt ku riƙe. Mun haɗa gaba ɗaya miliyan 45 mun biya wannan laƙadan ba ajalan ba. Kada na san da wakilan makaranta a wajen, kada a dawo da magana baya. Bayan haka, wannan kamar yadda muka sa kuka buɗe account a Taj Bank, kowace da an fara karatu za su fara karɓar wannan naira dubu goma goman su. Abinda nake roƙonku ko muke roƙonku shine, idan Allah ya sa kun gama, ku je ku yi aiki a mazaɓunku da ƙauyuka. Mun ga yadda da muna yaƙin neman zaɓe yadda asibitocin nan suke, shi yasa muka yi wannan tsarin don mu taɓo ƙasa. Ina sake sanar da ku cewa kada ku ga an ɗauki kuɗi irin haka kawai an ɓatar muku ku je ku sa wasa. Mun yi kwamiti da zai ringa bibiya dukkanin wanda ko wacce muka ga za ta kawo mana wasa. Mun yi fom, za ta sa hannu akan fom ɗin nan, lauyanmu zai sa hannu akan fom ɗin nan, za mu ɗau fom ɗin nan mu ajiye shi. Ba za mu biya miki kuɗi naira 500,000 ko 700,000 a wata a shekara ki je ki kawo ko ka je ka kawo mana wasa ba, ka yi zaton za mu barka. Dole ne ka je ka tsaya tsayin daka ka yi karatu. An gane ko? Babu wanda kuma a cikin wannan mutum 100 zai tafi neman inda zai zauna, dukkaninsu a hostel ɗin makaranta za su zauna. Kuma mun yi tsarin yadda ba za a sha wahala ba. Misali, abin da ya sa muka ɗauko pyramid, sai muka bata ɗalibai na local government guda shida, local government kuma guda 10, su ma muka ɗauke su muka kai su Dutse domin kusancinsu da Dutse. Wannan in Allah ya taimake mu muka yi muka gama da wayannan mutum 200 kafin mu gama shekara hudunmu, to kun ga ai anan sai in ce wanda ya je sanata sau huɗu, inda 100 yake yi, a ce an samu mutum 1000 kaya yi su. Ina so ku sani cewa wannan kuɗi da muka yi amfani da shi, kuɗi ne bayan an zaɓe ni sanata. Ni dai na sani, Allah ya sani, akawun ɗinmu kuma yana nan. Iyaka kuɗin da aka bamu daga lokacin da muka zama sanatoci zuwa yanzu, wallahi, wallahi, wallahi bai kai yawan wannan kuɗin da muka biya a waɗannan makarantun ba. Har fa wanda Afabe ya ce ya bamu naira miliyan 2 nan, in ka hada da shi gabaki ɗaya. Don haka ya kamata ku kiyaye, ba wai magana muke sai mun tara kuɗi ba. Idan kuka kula zaɓen da aka yi mana, yadda mutane suka ringa kawo mana gudunmawa, wani posta, wani ma ya zo ya rasa abin da zai zo ya kawo mana, duk kankantarsa in ya kawo mu girmama shi mu karɓa, saboda duk wanda ya baka naira 10 in yana da miliyan zai iya baka. Duk inda muka je har muka gama yaƙin neman zaɓen Kano South, ba inda aka gama wani mutum ya ce mana baya yi. Ƙuri'unmu kuma sun yi yawa da ba za ma ka iya cewa ga wanda ya zaɓe mu ba. Kawai zaɓen Kawu Sumaila a Kano South aikin gandu ne, kowa sai da ya fito yi shi.
Wannan ta sa muka ga to da yaya ne za mu iya taimakawa mutane mu ma waɗanda ba mu sani ba. Idan kika zama nursing, ko kika zama midwifery, ko ka zama CHU, ko ka zama medical menene, kai ma in ka je a ƙauyenku ba ruwanka da cewa wannan jam'iyyar ka yayi ko wannan ba jam'iyyar ka yayi ba. Mutane ne wanda ma ba daga Kano South suke ba, duk sun zo sun ba da gudunmawa. Kuna ganin yadda suka ringa ba mu gudunmawa ba dare ba rana. Kullum za mu fita sai mun gaji da karɓa. Har aka fara yakin neman zaɓe aka gama, shekara guda cir, wallahi ban taɓa ɗaukar ₦10 na je na buga poster ba. Mutane ne suke mana. Saboda haka a shirye muke duk abin da muka samu mu zo mu batar da shi a wajen mutane. Waɗanda za a yi wa gorin ilimi daban suke, ba mu bane. Banda intervention ɗinmu na wuri daban-daban daban, ɗalibai da suke wuri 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 wuri, bambancinmu da su shine ba ma tara mutane mu ce mun yi wannan. Shine yasa muka fara tarawa, mu fara ba da amsa cewa ga abin da muka yi a fili, amma daina maganar wani miliyan 5, miliyan 10. Waye ya ba da miliyan 43 lokaci guda ko da bakwai lokaci guda, kuma ya yi wannan tsarin ga baki ɗaya? Saboda haka Kano ta Kudu, wannan tsari da aka yi, mun zuba muku ido, muna ganin ku. Ku je ku tsaya tsayin daka, ku kare wannan martabar iyayen nan naku. Wannan kuɗi da aka biya ku, mutane ne suka fito suka yi gwagwarmaya, suka zaɓi ɗansu wanda suke so domin ya dawo musu da irin wannan abin. Kun ga Bilkisu nan da kuke ganinta, a wancan tsarin na Madugu ita ma ta tafi, sai da ta yi digiri na ɗaya ko a ina ta je Egypt ta yi digiri na ɗaya. Kika je kika sake yin na nawa? Na biyu. A ina kika yi? Ta je ta India, ta je ta sake yin digiri na biyu a wancan tsarin na Madugu. Yanzu nan haka tana yin aiki a Aminu Kano, tana aiki kuma da NGO iri-iri. Duk yakin neman zaben nan da muka yi na kwaci Kano ta Kudu, da ita aka yi. Saboda me? Saboda abin da aka yi mata a baya. To ina fata a cikinku kuma a samu wata Bilkisu. Kun gane ko? Daga Indabo take, Wudil Local Government. Na ba ku misali ne da ita don ku san abin da ke gabanku. Yana da miliyan zai iya baka. Duk inda muka je har muka gama yakin neman zaɓen Kano South, ba inda aka gama wani mutum ya ce mana baya yi. Ƙuri'unmu kuma sun yi yawa da ba za ma ka iya cewa ga wanda ya zaɓe mu ba. Kawai zaɓen Kawu Sumaila a Kano South aikin gandu ne, kowa sai da ya fito yi shi. Wannan ta sa muka ga to da yaya ne za mu iya taimakawa mutane mu ma waɗanda ba mu sani ba. Idan kika zama nursing, ko kika zama midwifery, ko ka zama CHU, ko ka zama medical menene, kai ma in ka je a ƙauyen ku ba ruwanka da cewa wannan jam'iyyar ka yayi ko wannan ba jam'iyyar ka yayi ba. Mutane ne wanda ma ba daga Kano South suke ba, duk sun zo sun ba da gudunmawa. Kuna ganin yadda suka ringa ba mu gudunmawa ba dare ba rana. Kullum za mu fita sai mun gaji da karɓa. Har aka fara yakin neman zaɓe aka gama, shekara guda cir, wallahi ban taɓa ɗaukar ₦10 na je na buga poster ba. Mutane ne suke mana. Saboda haka a shirye muke duk abin da muka samu mu zo mu batar da shi a wajen mutane. Waɗanda za a yi wa gorin ilimi daban suke, ba mu bane. Banda intervention ɗinmu na wuri daban-daban daban, ɗalibai da suke wuri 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 wuri, bambancinmu da su shine ba ma tara mutane mu ce mun yi wannan. Shine yasa muka fara tarawa, mu fara ba da amsa cewa ga abin da muka yi a fili, amma daina maganar wani miliyan 5, miliyan 10. Waye ya ba da miliyan 43 lokaci guda ko da bakwai lokaci guda, kuma ya yi wannan tsarin gabaki ɗaya? Saboda haka Kano ta Kudu, wannan tsari da aka yi, mun zuba muku ido, muna ganin ku. Ku je ku tsaya tsayin daka, ku kare wannan martabar iyayen nan naku. Wannan kuɗi da aka biya ku, mutane ne suka fito suka yi gwagwarmaya, suka zaɓi ɗansu wanda suke so domin ya dawo musu da irin wannan abu. Kun ga Bilkisu nan da kuke ganinta, a wancan tsarin na Madugu ita ma ta tafi, sai da ta yi digiri na ɗaya ko a ina ta je Egypt ta yi digiri na ɗaya. Kika je kika sake yin na nawa? Na biyu. A ina kika yi? Ta je ta India, ta je ta sake yin digiri na biyu a wancan tsarin na Madugu. Yanzu nan haka tana yin aiki a Aminu Kano, tana aiki kuma da NGO iri-iri. Duk yakin neman zaben nan da muka yi na kwaci Kano ta Kudu, da ita aka yi.
Saboda me? Saboda abin da aka yi mata a baya. To ina fata a cikin ku kuma a samu wata Bilkisu. Kun gane ko? Daga Indabo take, Wudil Local Government. Na ba ku misali ne da ita don ku san abin da ke gaba.
Wani gizo ma bai bai sanata dai bana sai waraka ya.